Alheri danƙo ne, musamman idan aka ce matasa ne masu kishin ƙasa suka jajirce don ganin sun fidda 'yan uwansu matasa tare da gajiyayyu daga cikin halin ƙanikaye na matsananciyar rayuwa wanda duniya ta tsinci kanta sakamakon cutar nan mai karya garkuwar jiki da maƙogwaro tare da sassan jiki, wato coronavirus. Jama'a, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu mai taken yaƙi da talauci a COVID-19. Kuna tare da ni mai gabatarwa, Hadiza Balarabe. Ku biyo ni don jin yau me muke ɗauke muku da shi, domin kuma bayan ji za ku gani domin tabbatar da wannan abin da muke gaya muku. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wayewar gari. Kamar yadda na gaya muku, ku biyo ni don jin abin da nake ɗauke da shi. Ƙungiya mai zaman kanta wadda ake kiranta da National Volunteer Group on COVID-19, wadda cibiyarta tana nan jihar Kaduna, tare da kuma a kowace state ana ƙoƙarin yaɗa ta. Wannan ƙungiya ta haɗa matasa ne masu jajircewa domin ganin sun tashi tsaye, wanda suka sai da ransu sakamakon bayan masu kiwon lafiya da sojoji tare da ma'aikatan tsaro wanda suke ba da rayukansu don ganin sun tsare mutane daga kamuwa da wannan cutar. Waɗannan matasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba domin sun fito kwansu da kwarkwatarsu don tallafawa jama'a tare da taimakon al'umma daban-daban waɗanda su ma suna kishin ƙasa da tausaya ma waɗanda suke cikin tsanani a wannan lokacin. Ku biyo ni don gani da ji da sauraro abin da yake wakana a cikin wannan ƙungiya wadda aka maki kirari da NVG, wato National Volunteer Group on COVID-19. Wannan ƙungiya ta samu shugabanci ne daga wurin jajirtaccen matashin nan wanda yake a jihar Kaduna, wanda aka fi sanin shi da Malam Yusuf Amoke. Malam Yusuf Amoke yana cikin manyan ƙashin bayan wannan ƙungiya kuma shine ciyaman. Sakamakon sun jajirce don ganin sun tallafa ma al'umma domin nuna mutane ba gwamnati kawai ce kaɗai za ta iya ƙoƙarin yaƙi da wannan cuta ba, ko don ganin sun taimaki mutane da abin masarufi ko abinci ko kuma kuɗi da abin da za su yi rayuwa na yau da kullum. Masu sauraron mu, an ce alheri danƙo ne, wanda a yau zan bayyana muku abubuwan da ƙungiyar nan takan yi. Sun samu ba da tallafin abinci a nan jihar Kaduna sassa daban-daban, wanda tun kamun azumi suke da fifi don ƙoƙarin ganin sun rabawa. A cikin wannan tallafi akwai wani bawan Allah wanda shi ma ya samu ƙoƙarin ba da miliyan 5, wanda aka bi wuri daban-daban aka raba musu kayan abinci wanda suka haɗa wake, shinkafa, masara, makaroni, taliya da siga tare da gero. Bayan haka, ina so in sanar da ku wannan ƙungiya a farkon fara ayyukanta sun samu goyon baya tare da tallafi daga wannan shahararriyar 'yar wasan kwaikwayon wadda aka fi sani da Rahama Sadau, wadda ita tana cikin mutane na farko wanda suka fara ba da tallafi, tare da banda tallafi har ma da ba wannan ƙungiya wurin da za su riƙa rarraba kayayyakinsu ko suna aje kayayyakinsu kamun su ɗauka su kai ma mabukata, wato Sadau's Home. An ce alheri danƙo ne, kamar yadda na faɗa a kullum. A yayin da mutum ya aikata alheri, mutane suna ɓoyewa, amma in kai sharri za su yayata. Wannan ƙungiya ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ba da account number wanda suka samu tallafi daban-daban daga mutane. Gani ya kori ji, ku biyo mu don gani kuma ku ji abubuwan da suke aikatawa, ba kuma Rahama Sadau kaɗai ba, har ma da Hadiza Gabon, ita ma a cikin azumi ta yi ƙoƙarin ba da tallafinta na kayan abinci, wanda shi ma ya haɗa abubuwa daban-daban wanda aka bama shi kaɗai zai iya bayanin waɗannan jin daɗin. Bayan haka akwai bawan Allah da ya kuma ba da miliyan 1 wadda aka raba mutum 200 5,000-5,000, wanda shi ma za ku gani za ku ji idan kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel. Za mu kawo muku bidiyoyi da hotuna na waɗannan abubuwan da wannan ƙungiya take yi. Tabbas duk wanda yake son ya ricin wannan ƙungiya zai iya neman su a shafinsu na Twitter ko Facebook. Duk za ku gan su, National Volunteer Group on COVID-19, ko kuma za ku ga NVG COVID-19 a kowane shafi da kuke neman su. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu cikin wannan shiri namu na yaƙi da talauci a cikin COVID-19.
Mun gode sosai. Hadiza Balarabe ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sannan ina fatan za ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da bibiyar ayyukan wannan ƙungiya da sauran ma ayyuka da kuma zaƙulo muku mutane waɗanda suke nuna godiyarsu tare da farin ciki a yayin da aka ba su tallafi. Ku ci gaba da bibiyan mu don kasancewa tare da mu. Mun gode sosai.